Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 60. Alhaji Ismail, kotu ba wajen wargi ba ne balle kai wasa da hankalinta ko kuma ka ɓata mata lokaci, na haka kotu na buƙatar ka buɗe baki ka amsa barista Aryan tambayar da ya maka. To mai shari'a, ya haƙuri ne, ɗana ne muka yanke shawarar watsa hotunan Ra'is da ya ɗauko da yarinyar da suka ɓata a kafafen yaɗa labarai saboda mu ɓata sunan shi da na mahaifinsa. Sannan na tura mutane a ƙauyen su yarinyar lokacin da aka kama Ra'is don a kashe ta. Na sake ɗora a SSA da laifin da sunan yaya hakan ne don kada yarinyar ta zo ta ba da shaidar cewa ɗansa ne ya mata fyaɗe. Duk da ba a yi nasarar kashe ta ba, mu mun yi nasara domin hakan ya zama hujja ga ɗan nasa da ke tabbatar da cewa ya aikata abin da ake zargin shi. Bayan nan na sake tura akan a farmaki likita da wasu shaidu da lauyoyin ƙungiyar Human Rights Canada, na sake nuna cewa laifin mahaifin Ra'is ne. Hakan don ya kuɓutar da ɗansa. A nan ma mun yi nasara domin kotu ta sake tabbatar da hujja, tunda har mahaifinsa ya yi yunƙurin kau da shaidu da aka tanada. Gabaki ɗaya mai shari'a ji ce tamkar ta kawo ƙarshen shari'a a nan, domin duk wata hujja da ake buƙata da za ta bayyana da gaskiyar Ra'is ta samu. Kawai duk wani abu da zai biyo baya yanzu tabbatuwar hujjoji ne. Ciro flash ɗin da ke cikin aljihu barista Aryan da laptop ɗin Aryan ya miƙa magatakarda. Yana faɗin, ya mai shari'a, wannan flash ne da ke ɗauke da maganganun da Alhaji Ismail mai lafiya ya yi ikirarin aikata tun ba yau ba, da kuma hoton Sagir a jikin laptop da yarinyar ta bayyana a matsayin abokin Ra'is da ya ɗauke ta. Miƙawa mai shari'a laptop ɗin da flash ɗin mai magatakardar yayi. Ta karɓa ta gani ta kuma saurara tare da jinjina kai. Ka tabbata waɗannan maganganun da ka faɗa duka a cikin hayyacin ka faɗe su? Na tabbata, mai shari'a. Lauyan waɗanda ake ƙara, ko kuna da abin da za ku ce? I, mai shari'a, akwai, barista Kasim ya faɗa da miƙewa. Ya mai girma, akwai buƙatar a gabatar da mai mashin a gaban kotu kamar yadda ya bayyana cewa gazawarsa ce ta haifar da duka waɗannan abubuwan. Barista Aryan, kotu na buƙatar mai mashin ya bayyana a gabanta. Nan take Ahmad sa aka shigo da mai mashin. Kallonsa barista Kasim ya ɗaya cewa, ko za ka faɗa kotu sunanka? Sunana Bala. To Malam Bala, shin ka san wannan da ke gabanka? Eh, na san shi, Sagir ne yaron mai lafiya. Mai mashin ya bashi amsa ido cikin idanu alamun babu tsoro. Gabaki ɗaya kotun aka sa dariya. Har da mai shari'a, bubuga ya gudumar da ke gefenta ce alamun a saurara. Shin ko shekarun baya gaskiya ne Rais ya taɓa baka kuɗi ka kai wata yarinya ƙauyen Ambursa? Yi sosai ya bani. Me yasa baka kai ta ba? Gashi nan, ya nuna Sagir da ke tsaye a can gabansa. Ta yaya kenan? Kuɗi ya bani masu yawa, ya ce na bari shi zai kai ta. Shi ne sai kai da kayaka da cin amana aka zalunci yarinyar da bata ji ba bata gani ba ko? Kaddara ce da kuma san kai da son zuciya, amma na yi nadama haka. Ina roƙon kotu da ta min afuwa. Ya mai shari'a, har yau ina so kotu da ta sa lauyan mai ƙara ya bayyana mata yadda yarinyar da aka keta haddi ta iya gane cewa Sagir ne ya ɗauke ta da mota, ba Ra'is ne ya dawo ya ɗauke ta ba. Kuma ta hanyar hoton duk tsawon shekarun da aka yi, domin mu a hujjojin da muka samu bayan Ra'is ya wuce ne turo abokinsa. Objection, my lord, idan har ɗan shekara 10 zai iya tuna da malaminsa bayan shekaru 5 idan ya gan shi saboda ya karantar da shi, to tabbas yarinyar da aka cuta mafi munin cutarwa a duniya lokacin da take shekaru 14 za ta iya tuna wanda ya cutar da ita ɗin bayan shekaru 5 a dalilin wannan cutarwa da ya mata. Ya zo mana a hadisi cewa kwakwalwar yaro tamkar an yi rubutu ne akan dutse, saɓanin ta babba da ta kasance tamkar an yi rubutu akan ruwa. Yara ba sa saurin manta abubuwan da aka yi musu suna ƙanana ko koya musu kamar yadda babba ke saurin manta abubuwa. Na haka ba hujja ba ce cewa ba za ta iya tuna fuskarsa ba. Barista Ariyana ta miƙe cikin zafin nama ta bashi amsa. Ƙorafi ya karɓu. Na gode ya mai shari'a, Ariyana ta faɗa tare da koma ta zauna. Barista Naomi ce ta miƙe tsaye, shi kuma barista Kasim ya koma ya zauna. Ya mai shari'a, ina roƙon kotu ta bani dama na gabatar da shaiduna Da suka ganar wa idanuwansu lokacin da Ra'is da abokinsa suka maido da yarinyar gida bayan sun keta mata haddi. Kotu ta baki dama. Nana Abula da Malam Shehu ta kira kotu ta sa suka bayyana a gabanta. Kallon su ta haɗe da cewa, Abula, ko za ka sanar kotu abin da ka gani? Bayani yawa kotu dalla-dalla akan abin da ya sani ya zuwa cikin daren da aka maido da Wahida. Haka ma Malam Shehu. Murmushi na wa mu tare da cewa, ya mai girma mai shari'a, waɗannan a gaban su Rais ya ɗauki yarinya, kuma a gaban su ya maido ta. Sannan a zaman da aka yi na ƙarshe a wannan shari'a, Rais ya bayyana a gaban kotu kuma ya yi kirarin cewa lallai su ne suka aikata laifin da bakinsa. Na haka kotu ta yi duba mai kyau ta yanke wa Ra'is hukuncin da ya dace da shi. Murmushi barista Ariana ta yi danga baki da abin da aboki aikinta ta faɗa su kiburutsu ne. Lauyan mai ƙara, ko akwai abin da za ku ce? Akwai, ya mai shari'a, Fita ya faɗa tare da miƙewa. Wajen sa Bule ta ko haɗe da kallon sai ce, Malam Abu, shin ko ka ga Ra'is da idanuwanka a lokacin da aka maido da wannan yarinya inda Ra'is ya ɗauke ta? A'a, ban gane shi ba gaskiya. Me yasa ka ce shi ne? Saboda shi ya ɗauke ta a gaban idanuwana. Kenan gwaggo, yarinyar da ta rasu bayan wata 3 da faruwar wannan al'amarin, kai ne ka kashe ta, domin an tabbatar da cewa an ga lokacin da kashe gidan da yamma, sai kuma aka wayi gari an kashe ta. Kenan hakan na nufin tun da kai ka shiga gidan da yamma kuma aka ga an kashe ta da safe, kai ne ka kashe ta ko? Wata irin zabura Habule yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni ba ne, ba ni na kashe ta ba mai shari'a. Kai ne mana, barista Peter ya faɗa yana zaro mishi idanuwa. A'a ya mai shari'a, wallahi sharri ne ake yi min. Ƙage ne, wallahi ba ni na kashe ta ba. Dariya barista Peter ya haɗu da cewa, kwantar da hankalinka Malam Abula, ba kai ne ka kashe ta ba. Kamar yadda aka ka shiga gidan da yamma, da safe kuma aka ga wani ya kashe ta. To haka ne ko ga Ra'is. Tabbas shi ne ya ɗauke ta ya bar ƙauyen da ita da rana. Sai Sagir ya amfani da wannan damar. Kamar yadda ya faɗa da bakinsa, ya cutar da ita tare da maidota shi da abokinsa cikin dare. Yana gama faɗa hakan ya juyo tare da kallon mai shari'a. Ya ce, ya mai shari'a, ina so kotu ta bani dama na gabatar da abokin Ra'is, wanda abokin karawa ta bayyana cewa shi ya yi kirarin cewa tare suka aikata laifin da ake tuhumar shi da shi. Kotu ta baka dama. Shigowa aka da Salim SK da halin yanzu ko gani baya yi, aka tsaida shi a akwatin da Ra'is ke ciki. Hannunsa Ra'is ya kamo a hankali haɗe da cewa, yana tare da kai Salim. Ka faɗi iya abin da ka sani. Bayan nan hakan ne zai ƙara tabbatar da nasarar mu a wannan karan. Hawaye ne suka zubo wa Salim ba tare da ya ce komai ba. Har barista Peter ya tambaye shi. Cikin kuka ya labarta kotu dalilinsa na yin ikirarin a shekarun baya. Ya daba a cikin sauka tare da bayyana mai lafiya da kuma Sagir a matsayin azzalumai da burinsu a duniya ba shi da fa'ida. Ba masu sauraron shari'a ba ta mai shari'a sai da ta zubar da hawaye. Jin irin cin mutuncin da Sagir yawa mahaifiyar Salim. Cire gilas ɗin idanuwan ta ta goge kwalla, sannan ta yi rubutu mai tsayi kafin ta sake tambayar kowane ɓangare ko suna da abin cewa. Barista Peter ya ce, babu ya mai shari'a, amma ina roƙon wannan kotun mai adalci daga ƙarshe ta ba Ahmad dama domin ya gabatar mata da mutanen Alhaji mai lafiya da ya tura su kashe kakar ita wannan yarinya. Sannan ya sace jami'i da ya fara binciko gaskiya akan wannan al'amari don ta hukunta shi daidai da laifinsa. Sannan ta wanke Ra'is da abokinsa daga laifin da aka ɗora musu ba su ji ba ba su gani ba. Ta kuma biya wa mutanen Ambursa da barista Safwan kansa da Inaya haƙƙinsu don ya zama izina ga masu amfani da iko domin su cutar da mutane. Izini ko ta ba Ahmad ya mata dukkanin bayanin binciken da ya kan mutuwar gwaggo tare da gabatar da yaran mai lafiya a matsayin hujjarsa na cewa su ne suka kama ya suka kashe gwaggo kamar yadda mai lafiya ya faɗa cikin bayaninsa. Sannan ya gabatar da Asma a matsayin shaidarsa wacce ta tsince shi. Shiru kotun ta dinga baki ɗaya, kowa lajabi da mamaki ya ishe shi. Duk wasu hujjoji da shaidu da ake buƙata sun bayyana karara. Babu abin da ya rage illa sauraron hukuncin da kotu za ta yanke. Inda mai shari'a ta rubuce-rubuce tana goge gumi saboda yadda shari'a ta sarƙe mata waje ɗaya. Duk da kuwa komai a fili yake.
Gyaran murya mai shari'a ta haɗu da gyara zaman gilas ɗinta. Bayan sauraron duka hujjoji da shaidun kowane ɓangare da aka gabatar, wanda ta gano cewa Alhaji Mai Lafiya shine da alhakin harin da aka kai ƙauyen Ambursa, wanda ya sanadiyar jinyar Barista Safwan da kuma Inaya, wanda aka harbe su. Sannan kotu ta tabbatar shine ta tarzomar da aka tayar cikin gari. Duka waɗannan laifuffuka da aka zayyano har da na kisan Gwaggo kakar Wahida. Ga na ɓoye jami'in tsaro, duka hujjoji sun bayyana. Ta yanke mishi hukunci na farko cewa zai biya tare ₦300,000 ga jami'in ɗan sanda Inspector Ahmad bisa tauye shi da cutar da shi har na tsawon shekara 5. Shi da sauran mutanen da suka kama. Sannan ta sa mishi taron ₦30,000 da zai biya Barista Safwan da kuma Inaya na jinyar da suka yi. Sai da mai shari'a ta ɗago kai ta kalle sannan ta ci gaba da cewa bisa bincike da hukumar 'yan sanda ce ta kuma tabbatar cewa shi ya tura a kashe Gwaggo. Kundin tsarin laifuka na ƙasa ya ba kotu damar yanke mishi hukuncin kisa shi da yaransa ta hanyar rataya bayan biyan dukkan tarar da ake bin sa. Shi kuma ɗansa Sayar kotu ta yanke masa hukuncin ₦50,000 ga mahaifiyar Salim da ya tozarta a gabansa. Ta kuma yanke mishi hukuncin keta haddi da suka yi wa Wahida, shi da abokinsa. Za su yi shekaru 26 a gidan kaso tare da horo mai tsanani kamar yadda kundin tsari ya tanada. Sannan ta wanke mahaifin Raisa kan ƙage, ƙazafi da yarfan da aka yi mishi. Kuma tana umartar hukumar 'yan sanda da ta janye duk wani kes da aka buɗe masa domin ba shi da laifi. Sai kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam da sauran ƙungiyoyi da suka yi gamayya wajen shigar da ƙarar da aka ɗora zargi a kan Ra'is tare da yanke mushi hukunci har yi adadin shekaru 5. Kotu ta yanke musu hukuncin za su biya ta ₦750,000 ga Ra'is na tauye shi waje ɗaya da aka yi ba bisa haƙƙin shi ba. Shi kuma Malam Bala mai mashin kotu ta yanke mushi hukuncin zai ƙara sati 2 a gidan kaso bayan ya gama adadin zaman da aka ɗiban masa a yanzu don cin amana da taimakawa da ya wajen aikata laifi. Daga ƙarshe wannan kotu ta wanke Ra'is kuma ta kawar da duk wani zargi da laifi da aka ɗora mishi na keta ƙaramar yarinya haddi. Ta wanke shi domin ba shi ya aikata ba kuma ba shi da laifi. Da wannan kotu ta kawo ƙarshen wannan shari'a. Tana gama faɗa haka ta da teburin da ke gabanta har sau uku. Alamun shari'a ta zo ƙarshe. A wajen Momi ta sujjada ita da Ra'is cike da jin daɗin hukuncin da kotu ta yanke. Barista Aryan da Daɗi da Musaddi suka taso da sauri suka rungume Ra'is. Aryana ma ta rungume Momi, ita da Isha suna kukan farin ciki tare da hawaye. Tabbas yau Allah ya yi gaskiya, yau gashi mun ga ribar haƙurin da muka yi. Dama da kansa yake cewa duk wanda ya haƙuri to zai ga sakamako. Ta ƙare magana tare da rungume Ra'is da ke kukan farin ciki. Wai da ma babar ta ba bai ta da su Inaya da Asma wajen su Momi suka ƙaraso tare da taya su murna. Yayin da Wahida na haɗa idanuwa da Momi ta fashe da kuka haɗe da faɗa jikinta. Dama tun ɗazu ta ji yadda shari'a ke tafiya, ta kuma tabbatar da wanda yake mata. Ta kuma tabbatar da wanda ya mata fyaɗe take kuka. Rarrashin ta Momi ta shiga yaɗe da jan hannunta suka bar kotun. Kuka take sosai saboda tuna da abubuwan da suka faru da kuma tabbatar da hukuncin da aka yi akan azzaluman da suka yi sanadiyar rasa gwaggonta. Yayin da mutane sai murna suke zuwa taya Rais, shi kuma hankalinsa na kan Wahida. Barista Safwan kuwa hannu ya mika wa Aryan haɗe da cewa, ya haƙuri Barista Safwan, ban san me zan ce maka ba lokacin da na gano alaƙar da ke tsakaninka da Wahida. Shi yasa na ƙyale ka saboda kada na sare maka gwiwa ta hanyar sa ka ka aiwatar da abin da kake so. Ka yi haƙuri. Babu komai Barista Aryan, ai babu ta yadda zan iya samun ƙarfin tsayawa gaban mutanen da suka riƙe min Wahida hannu biyu kuma suka bani masauki a da girmama ni. Duk da kuwa sun san me ke tsakanina da ɗansu da abin da ya kawo jihar. Kuma na ce zan ƙalubalanci ɗansa akan laifin da nake zargin aikata, musamman da gaskiya ta bayyana. Ta yaya kake tunanin zan iya taɓuka wani abu?
Ko ba komai Ariyan, kai amini na ne, kuma ana barin halar don kunya. Kama ajiye duk wannan a gefe. Ita gaskiya ɗaya ce, idan ta bayyana amsarta ake hannu biyu. Congratulations! Wannan duka nasarar mu ce, tunda abin da muke buƙata shi kotu ta yi. Alhamdulillah, ta tabbatar da an bi gaskiya. Murmushi Ariyan ya tare da rugwaninsa suka nufi inda Rais yake. Hannun barista Safwan ya miƙa mai suka gaisa, ya ce, "Barka, Allah ya tsare gaba ya sa kafara ne." Cikin sakin fuska Rais ya riƙe hannunsa sosai haɗe da yin murmushi. Ya ce, "Amin barista Safwan, na gode." Babu komai ya bashi amsa a taƙaice. Yana son fahimtar wani kalar riƙon hannu ne da murmushi yake yi mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.